Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Mungun Butulci. Littafin mawallafiya Hajiya Habiba Abubakar Imam, wadda Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Dr. Samiya take ci da Baba Kabiru. Damuwa ta ɗaya ce yanzu, wacce na ga ya dace na zo na gaya maka, ƙila za ka iya yi wa tufkar hanci. Ya kaɗa kai ya ce da ita, ina jin hajiya. Ta ci gaba da cewa, tsakanina da yaya Habi ne, kowa ya san irin haƙurin da nake yi da ita. Tun satin farko na da na auri Ma'aruf, na yi haƙuri iya haƙuri da halayenta, amma a yanzu ba na jin zan iya ɗauka, ba na jin zan iya ci gaba da haƙuri da ita. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Malam Kabiru ya kaɗa kai ya ce da ita, haka ne hajiya, babu wanda bai san wannan ba, don haka a yanzu me ya faru ne, me kuma kike son a yi? Ta amsa da cewa, yanzu daga gidanta muke, na je na duba Malam Murtala ne da jiki, shine take yaɓa min maganganu akan auren Ma'aruf, har tana cewa alkadari na ya karye, na yi masa asiri na hana shi yin aure, to lokaci ya yi ƙarshen tuka-tuka tik. Da dai sauran maganganu na ɓatanci shine na zo na gaya maka, tunda na ga kamar za ta fi jin maganarka, ta yi harkar ta ni ma na yi tawa, babu ruwanta da ni. Don na yi imani so take ta ci gaba da wulaƙanta ni da rage min kima a gabar kishiyata, to wanda ni kuma ba zan lamunta hakan ba, don a nan ne zan iya fito na fito da ita, don haka na zo na gaya maka. Kada ku ji wani abu ya shiga tsakaninmu, ku ce ba ku sani ba, ko a ce ni ban kyauta ba. Na gaji, na kuma kai iya makura a kan al'amarin. Malam Kabiru ya numfasa cike da damuwa ya ce da ita, haƙiƙa al'amarin Habi sai ita, ban san inda ta samo irin wannan mungun halin nata ba, don mahaifiyarta ba haka take ba kwata-kwata, ban san dai ko babanta ba, amma Habi lamarinta sai dai a batta. Kuma kamar yadda kike tunanin na isa na gaya mata magana ta ji, to a gaskiya wallahi ban isa ba. Habi ta raina ni, ba ta jin maganar kowa a duniyan nan, saboda haka zan je na samu Malam Murtalan na roƙe shi ya tsawatar mata, ya yi mata magana, ƙila ta ji abin da zai gaya mata. Hajiya Marsiya ta girgiza kai ta ce, ba na jin shi ma a yanzu tana jin maganar tasa, don na ga alamar haka a yau, yadda yake yi mata magana ta daina abin da take yi min, amma ta ƙi ji kwata-kwata, ta kuma ƙi yin shiru. Don haka a taƙaice dai yayi Habi yanzu ba ta da mafaɗi. To shi kenan, duniya za ta faɗa mata, kuma za ta ji, za kuma ta ɗauka, kuma daga yau ba zan ƙara raga mata ba har abada, idan ta yi min zan yi mata. Malam Kabiru ya ƙara numfasawa sannan ya ce, ba zan hana ki ƙwatar wa kanki ‘yanci ba, dan dai Habi ba a gaya mata ta ji, amma duk da haka zan je gidan zan same ta tare da mijinta, mu yi mata magana, ke kuma ki ƙara haƙuri. Na kuma gode da kika ga muhimmanci na har kika kawo min ƙararta, ki ƙara haƙuri don Allah hajiya. Ta kaɗa kai ta ce da shi, ni ce da godiya.
Na gode baba da son rai bai sa ka goya mata baya ba. Ya ce, to ai gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta kuma ai sai ɓata. Kin ga kenan babu yadda za a yi na goyi bayan Habi bayan na san ba ta da gaskiya. Indo da take gefe ta amshe zancen. Ai Habi wata iriyar bauɗaɗɗiyar mace ce ita, zuciyarta addake take, babu abin da ke bata tsoro a rayuwarta, shi yasa take aiwatar da duk abin da zuciyarta ta raya mata. Halinta kuma bata bar kowa ba, ko ka shiga harkarta ko baka shiga ba, da zaran abin ya faɗa a kanka za ta yi maka, sai dai haƙurin kawai, kamar yadda malam ya faɗa, komai yana da iyakarsa, ko a daɗe ko a jima, ko a daɗe ko a jima, don haka Allah ya ƙara miki haƙuri. Hajiya Marsiya ta ɗan yi murmushi ta ce, to shikenan Indo, na gode. Baba kai ma na gode, za mu tafi don a hanya muke. Ya ce, to Allah ya tsare. Ma'aruf ɗin ya shaida min ta waya jiya cewa an sauko da ɗaurin auren wannan Asabar ɗin ne za a yi ko? Ta amsa a lokaci ɗaya ta ce da shi, eh, wannan Asabar ɗin ce. Ya miƙe shi ma, to Allah ya nuna mana ya sa mu kai lafiya, sai a ƙara haƙuri. Ki kuma riƙe girmarki da martabarki, kada ki sake zuciya ta ɗebe ki har ta kai ki ki watsar da girmarki a gidanki, musamman ma Ihsan a gunki za ta yi kyakkyawan koyin zamantakewar kishiya, tunda ita kanta ai ta isa auren. Ke ma kuma ba ƙaramar yarinya ba ce, duk wanda ya mallaki ya mai shekaru irin ta Ihsan ya wuce a kira masa rashin hankali, domin tsab babu abin da baki sani ba a rayuwar duniya. Don haka a ci gaba da kyakkyawan misali don Allah. Hajiya ta kaɗa kai tana jin daɗin faɗin da yake yi mata cikin mutuntawa da darajawa, ta ce da shi, na ji duk abin da ka ce, zan kuma yi amfani da shi. Ta juya ga Indo ta miƙa mata ₦1,000, ta amsa cike da murna tana godiya, dama garin ya yi mata zafi. Har ƙofar gida Malam Kabiru ya yi musu rakiya, shi ma ₦3,000 ta bashi, ya amsa ya nuna tsantsar godiyarsa, dama shi ma aljihunsa ya yi ƙarƙab. Wannan dalilin ne yasa yake ƙaunarta, don irin abin da take yi masa ko ɗan nasa Ma'aruf baya iya kwatantawa. Haka ya dawo gida yana ta tunani. A mota haka Dr. Zainab ta yaban irin karamcin da Malam Kabiru da matarsa suka yi musu, a yayin da Dr. Samiha ta gargaɗi Dr. Zainab akan ba ta son Hajiya Marsiya ta ji abin da ya faru tsakaninta da Yaya Habi, don haka kada ta gaya mata, don tayar mata da hankali kawai za ta yi. Dr. Zainab ta ce, babu damuwa, amma ke ma sai ki yi ƙoƙarin kauda damuwar da take fuskar ki, don idan dai za ki shiga mata da wannan fuskar ne, to tabbas sai ta tambaye ki damuwarki. Dr. Samiha ta kaɗa kai ta ce da ita, babu damuwa, zan yi ƙoƙarin yin hakan insha Allahu. Suna isa gida ta yi iya ƙoƙarinta wajen ganin ta ɓoye damuwarta. Suna shiga gidan kuma ba su zauna ba suka yi sallama da Hajiya Marsiya da matar Yaya Bello Asiya wacce suka tadda ta zaune a gidan. Sai da suka tafi sannan Hajiya Marsiya ta dubi Dr. Samiha ta ce da ita, ina fatan kin ji duk abin da na gaya miki ko? Babu ruwanki da auren Ma'aruf, ki ja girmanki, ki riƙe mutuncin kanki, ki tallafi mijinki, ki zauna lafiya da shi. Kuma ko da wasa kada ki fara ki ce za ki goranta masa akan dukiyarki da yake gurinsa, ko ki ce za ki tayar masa da hankali ya baki saboda ya yi miki kishiya. Kuma ko da a ce hali ya yi kina buƙatar dukiyarki, to ki bi shi a hankali ku rabu lafiya kamar yadda kika ba shi lafiya. Don Allah kada na ji wata ɓaraka daga gare ki, kin ji ko? Dr. Samiha ta numfasa ta ce, a gaskiya da Hajiya ina tunanin karɓar kuɗina ne, domin kada ki manta idan da ni kaɗai ce, yanzu mu biyu ne, kuma bata san abin da ke tsakaninmu ba game da dukiyata da take gurinsa. Don haka akwai matsala fa, idan babu rabuwa akwai mutuwa, kada abin ya zama rigima daga baya. Hajiya Marsiya ta jinjina kai ta ce, na fahimce ki Samiha, na fahimce ki ƙwarai, karɓar dukiyarki ita ta kamata, amma ki yi haƙuri bayan zuba, domin idan kika karɓa a yanzu zai fassara abin da wata fuska na daban, ki bar komai ya lafa tukuna. Ta ce, eh, dama ni ma bayan zan yi masa maganan ba, don ban son ya ce fushin ya yi min kishiya ne yasa na ce ya bani kuɗina. Ta ce, yauwa, hakan ya fi, sai a yi haƙuri. Daga nan suka tafi har suka kusa zaure, Hajiya Marsiya ta biyo su ta ce, ab Samiha, don Allah idan kin samu sarari ki Kya kira yayanki Mus'ab ki yi masa godiyar ɗawainiya. Ta amsa da cewa to zan kira shi Hajiya, Allah ya ba mu alkhairi. Daga nan suka ƙara yin sallama suka kama hanyar Kano. Suna isa Kano gida ta fara kai Dr. Zainab gami da yi mata godiya, sannan ta kama hanyar gidanta. Najuwa ta ɗaga labule ta shiga da sauri tana dariyan jin daɗi. Barira ta yi saurin kallonta, ita ma tana ɗan murmushi ta ce da ita, ya tafi ne alhajin haka da wuri yau, ya aka yi ne? Ta ƙara darawa gami da zaunawa kusa da innar tata ta ce, tafiyar tasa ai da dalili inna. Kayan ɗaki na aka yi masa wayan cewa an kawo, shine ya tafi ya gani. Barira ta yi dariya ta ce, au, yanzu na ji magana, ya tafi kenan. Eh, kin gani? Ta miƙa mata ɗaurin 'yan dubu-dubu guda biyu. A gaggauce ta yi saurin amsa tana juya su. Nawa ne? ₦200,000 ne inna ya bani. Na me kuma? Ya ce in yi shirye-shirye da kuma amfani da su a wasu buƙatuna, tunda na ce masa wai ba zan yi fati ba, ina da wasu buƙatun ne. Bai san tuggu ba, wai tausayinsa da na ce nake ji shine ya burge shi har yana sa min albarka. Kai inna, kin iya shiri wallahi. Gaba ɗaya suka kwashe da dariya ta ce, to kin gani ko fatin kika ce zaki yi ma, na tabbatar kamar sun zai baki. Yanzu ko kin ga mun tashi da kuɗin, kin kuma ƙarawa kanki daraja da kima a wajensa. Na yi imanin kuma son ki ya ƙara kama zuciyarsa. Ta yi murmushi ta ce sosai ma kuwa inna, da bakinsa ma ya faɗa min cewa wai ya ji ya ƙara ƙaunata. Barira ta yi dariya, kai mu dai kam haƙarmu ta cimma ruwa. Ban yi da na sanin abin da na aikata ba, domin hakan ne shine ya yi sanadiyar zuwan mu garin Kano muka kuma haɗu da arzikinmu. Najuwa ta ɗan dube ta game da girgiza kai, fuskar ta duk ta canza alamar tana tuno da wani abu na damuwa ta ce da ita, ni ko inna zan so zuciyarki ta karyo, har ki da na sanin aikin da kika aikata a baya, domin yin hakan shine zai sa idan kin roƙi gafarar Ubangiji ya gafarta miki, domin inna matuƙar muka cire son rai a gaskiya aikin da kika aikata san bai kyautu ba, kuma haƙƙin rai abu ne mai matuƙar nauyi. Barira ta murtuke fuska tana kallon ta sannan ta ce, menene haka? Kada ki dawo min da hannun agogo baya fa, ni tuni fa na manta da wannan al'amarin, musamman ma da na fara ji na cikin lemar arziki, don haka kul na ƙara jin irin wannan maganar a bakinki, don ba ita ce a gabanmu ba yanzu. Sanin halin Barira yanzu nan sai su ɓata, ya sa ta yi dariya ta ce to shi kenan inna, maganar ta wuce. Barira ta gyara zamanta tana ci gaba da juya kuɗin. Najuwa ta ƙara kallonta ta ce, gaskiya inna ina ganin bai kamata a ce mu yi ta tara kuɗi a hannunmu muna ajiyewa a gida ba, ina ganin kamata ya yi na je na buɗe mana account a banki mu dinga tara duk abin da muka samu a cikin bankin. Barira ta ce haka ne kuma fa, gaskiya kin kawo mana shawara, sai ki je ki buɗe tunda ke 'yar boko ce, amma kada ki wuce yau ko gobe, saboda ba na son a ɗaura auren nan ba tare da hakan ya kasance ba, domin zan ji tsoron ci gaba da ajiye maƙudan kuɗi a cikin gidan nan, musamman da yake akwai 'yan sa ido a cikin gidan. Kada a fakaici ido a zo a yashe mu. Na ji wata dariya ta ce, ai babu matsala, gobe tun da safe zan je banki na ji hanyoyin da ake bi idan za a buɗe sabon akaunt ɗin, sai na buɗe mana. Barira ta ce to Allah ya kai mu. Daga nan Najuwa ta tashi ta shige uwar ɗaka tana rera waƙar daren alkhairi, hankalinta a kwance yake, babu sauran wata fargaban auren Alhaji Ma'aruf ballantana kishin Hajiya Samiha. Karfe 8 ne na safe kusan lokaci ɗaya da ke Samiha da Alhaji Ma'aruf suka fito cikin shirin zuwa asibiti take, shi kuma yana shirin fita ne, sai dai cike yake da damuwa. Zan fita Samiha, yanzu na samu waya daga yarana, kayan da suka shigo min da su daga Kwatano kwastam sun kama kayan. Dr. Samiha ta yi saurin juyowa, sun kama kayan? Eh, yanzu nake son zuwa ma, don na ji yadda za a bullo ma al'amarin. Kayan miliyan 7 ne fa, ai ba kayan wasa ba ne. Dr. Samiha duk da tana cikin jin haushinsa bai hana ta tausaya masa irin wannan asarar da zai yi ba. Gaskiya asarar ta yi yawa, Babu wasu kaya da zai shigo da su bai samu matsala ba, sai dai idan na ce ne ko na Dubai, su ma ɗin wani lokaci yana shigowa da su kayan farashinsu yake ƙara karyewa a kasuwa. Ta jinjina kai ta ce, gaskiya ba ka yi wasa ba, sai ka hanzarta nemo mafita. Eh, to na tafi. Ta ce, to a dawo lafiya, Allah ya kyauta na gaba. Ya kai ƙofar fita daga falon kenan ya dakata, ya juyo yana kallonta. Ta ɗan dube shi ta ce, yaya dai, ka yi mantuwa ne? Ya amsa, eh, na so na manta. Zan gaya miki cewa dama za a zo kawo kayan amarya ne, za su zo da masu haɗa kayan ne, sai ki gaya wa Rabi domin ta yi abinci da su. Wani gagarumin haushi da ya kama Dr. Samiha, rai a ɓace ta ce da shi, na ji don Allah ka yi tafiyarka, ko ka manta abin da yake gabanka ne saboda za ka kawo kayan amaryarka? Ya yi dariya game da girgiza kai ya ce, Samiha ho! Daga nan ya sa kai ya fita. Dr. Samiha ta haɗiye ɓacin ranta ta ƙwalawa Rabi kira. Nan da nan Rabi ta amsa ta iso gabanta ta rusuna ta ce, ga na Hajiya. Dr. Samiha ta ce, ina fatan kin yi sammakon dafawa Ihsan abincinta ko, tunda sammakon makaranta ta yi. Ta amsa, ai tun ƙarfe 6 na kammala dafa mata, tun ma ƙarfe 7 saura minti 10 ta fita, domin ta ce mun ƙarfe 7 take da shiga aji. Dr. Samiha ta ce, to sannu da ƙoƙari, ni zan tafi asibiti, idan kin tashi yin abincin rana ki yi har da masu zuwa haɗa ma amarya kayan ɗaki. Rabi ta ce, har su nawa ne Hajiya? Ta taɓe baki ta ce, wannan faɗe Rabi, domin ni ma ban sani ba, ke dai ki yi abinci wadatacce kawai. Ta ce, to Hajiya za a yi. Ga abin karyawan can akan tebur. Hajiya Samiha ta girgiza kai ta ce, azumi nake yi Rabi. Rabi ta jinjina kai ta ce, Allah ya bada lada. Ko me zaki buƙata wajen buɗe baki? Ta juya ta fara tafiya tana faɗin, ki min abu marar nauyi kawai, ko fatan tsaki ne na shuwaka, ki sa busasshen kifi, ki yi min kunun aya, ki kuma yi min farfesun hanta, ki gasa min kaza guda ɗaya, ki yi min lemun kankana. Ta amsa da cewa, to Hajiya, zan yi, Allah ya dawo da ke lafiya. Ta amsa da cewa amin. Lokaci ɗaya tana fita. Rabi ta bi ta da kallo, ko alama mata irin su Hajiya Samiha ba su cancanci zama da kishiya ba, domin tana da duk wani hali nagari da za a so a yi kuma alfahari da shi. Mace ce mai kamar maza, don Rabi ta daɗe ba ta ga mace irin uwar ɗakin nata ba, wacce ba ta damu da rayuwar duniya ba kwata-kwata. Kayan Najuwa na ɗaki kayan alfarma ne. A gaskiya Alhaji Ma'aruf ya yi ƙurum don kayan da ya sa ma Najuwa aljihunsa har sai da ya raunana, domin gado kawai da madubinsa da wardrobe Italian bed ne babba ya saya na naira miliyan 1, wanda shine za a haɗa mata a ainihin ɗakin da za ta rinka kwana. Sai ɗayan ɗakin ya saya mata na naira 600,000. Kujerun da za a zuba a falon kuwa 'yan ƙasar waje ne suma sun wawuri naira 500,000. Showglass kuwa bayan haɗaɗɗiyar da za a sa a falon har da wata mai kyau wanda turaren ƙamshi kawai za a dinga zubawa a ciki, banda kayan kicin masu kyau kala-kala wanda ko su kuɗinsu za su ɗarma naira miliyan 1. Alhaji Ma'aruf dai tamkar wanda ya hauka, idanuwansa sun rufe, sannajuwa tare da son abin da za ta yaba masa kawai yake so. Amma shi kansa ya san da kayan lefen da kayan ɗakin nan ba ƙaramin raunana masa ma'ajiyarsa suka yi ba. Ya zubar da kuɗi masu matuƙar yawa, amma yakan ji sanyi idan ya tuna cewa zai mallaki Najuwa ne gaba ɗaya har abada. Malam Balarabe ya roƙa akan zai aiko ya ɗauki matansa guda biyu su zo da kayan a danka da su, ba tare da musu ko gardama ba ya amince masa. Don haka da su da maza guda biyar waɗanda kamfanin da ya sai kayan a wajensu suka turo su domin su haɗa kayan suka kasance a gidan Alhaji Ma'aruf. Ana kujiba kujibar haɗa su, su kansu matan Malam Balarabe a iya gane-ganen kayan ɗaki da suke yi, ga zahiri ba su taɓa ganin ƙayatattun kaya masu ɗaukar hankali da ban sha'awa ba irin waɗannan, sai tafawa kawai suke yi suna jinjina kai. Rabi kuwa ta cika umarnin uwar ɗakin tata a wajen dafa musu abinci maishi, domin bata ɗora abincin ba sai da suka zo ta ga yawansu, sannan ta yi gaggawar dafa musu kuskus domin ya fi saurin dahuwa.
Suka ci suka ƙoshi, sun kuma gama aikin ba tare da komai ya fashe musu ba, sannan suka rufe ɗakin suka danƙa wa Rabi makullin wurin. Matan Malam Balarabe aka fara saukewa a gida, sannan suka wuce, sai yamma likis sannan Dr. Samiha ta dawo. Duk da a gajiye take bai hana ta amsar makullin ɓangaren amaryar ba, ta buɗe ta shiga domin tana son ta san jinsin da iyayen amaryan suke, masu kuɗi ne ko talakawa ne. Ta san tabbas ta wajen irin kayan da aka zuba wa amaryan ne kawai za ta fahimci hakan. Shigar ta ɗakin, ta daɗe tana kallon irin kayan alfarma da aka cika ɗakin da su. Tabɗijan, lallai kam iyayen amaryan nan masu hannu da shuni ne, ta faɗa a cikin zuciyarta. Ta dafa gadon miliyan 1 tana ƙarawa tare da ƙare masa kallo. Ta san kuɗin gadon domin ta san gado ne na alfarma. Haka kicin ɗin ta shiga, tsayawa ta yi kawai tana kallon haɗaɗɗen kayan kicin irin waɗanda aka zuba mata. Turƙashi, wannan bayan ma iyayen nata masu kuɗi ne, to kuwa 'yar gata ce a wurinsu, suna ji da ita. Wannan shine karo na farko da ta ji tana sha'awar ta san 'yar gidan waye ne, sai dai ba za ta taɓa tambayarsa ba, don ba ta ga dalilin hakan ba. Yarinyar da ko sunanta ma bai gaya mata ba, ita ma kuma ba ta nemi ta sanin ba. Allah sarki, rashin sani aka ce, wai ya fi dare duhu. Bayan ta gama kallo ne, ta fito ta kulle ɗakin ta ba wa Rabi makullin, ta ce da ita, idan baban Ihsan ya dawo, ta ba shi makullin. Gaba ɗaya jikinta a sanye yake, fahimtar iyayen amaryan Alhaji Ma'aruf masu kuɗi ne, ya sanyayar mata da gwiwawunta gaba ɗaya domin tana gudun kada su saye shi kamar yadda ta saye shi a baya, kada ta mallake mata miji domin ta fi kowa sanin mijinta ma'abaucin son kuɗi ne. To, Allah dai ya tsare. Karfe 11 na dare Alhaji Ma'aruf ya dawo gida, don a lokacin ma Dr. Samiha har ta kwanta, amma idanunta sun kasa rintsawa. Tunani ne fal a ranta na abubuwan da suke fuskanta a yanzu. Nan da kwanaki 2 fa Alhaji Ma'aruf ya zama nasu susu biyu. Turƙashi, shin ya za ta yi da matsanancin kishin mijinta da ke damunta ne, wanda a kullum take ƙoƙarin ta fitar da shi a cikin ranta? Ƙarar buɗe ƙofar lokaci ɗaya gami da shigowar Alhaji Ma'aruf ya katse mata tunaninta. Kanta na kan filo, bata ɗago ta dube shi ba, ta dai amsa masa sallamarsa ne kawai. Bakin gado ya samu ya zauna yana kallonta. A dama yake, ta ɗan juyo ta dube shi ta ce da shi, sannu da dawowa. Ya amsa yana dubanta, yauwa Samiha, ashe baki yi barci ba? Bata tanka masa ba, ya ci gaba da cewa, ni ma na ɗan daɗe da shigowa, Rabi ta bani makullin ɗakin amarya, shine na shiga domin na duba kayan. Ta taɓe baki ta ce, ai ba ma sai ka gani ba, kaya sun yi kyau, an gwangwaje ka, an fitar da kai kunya domin an zuba mata kaya na alfarma. Ya ɗan yi murmushi ya ce da ita, haka ne, gaskiya kayan sun yi matuƙar yin kyau. Bata tanka masa ba, ya ɗan gyara muryarsa ya ce da ita, Samiha, har gashi sauran kwana 2 ɗaurin auren nan, amma kin ƙi faɗin komai wanda za ki yi amfani da shi domin a sayo miki, musamman kayan abinci, tunda za a tara jama'a ne. Kin ga ai dole a fitar da haƙƙin su na abin da za su ci da waɗanda za su sha ko. Ta yi masa kyakkyawan kallo sannan ta ce, na gaya maka ba na buƙatar komai, domin ni ban da wani taro da zan yi, don babu wanda na gayyata, duk ina jin gayyatar taka ce ko? Don haka babu matsala, kana iya sayo duk abin da kaga ya dace ka ba wa Rabi, ni kuma zan ba ta umarnin dafawa. Ya ɗan langwabar da kai gefe, ya ci gaba da kallonta, sannan ya ce, Samiha, ina tunanin duk abin da nake so, dole ki so shi, a matsayina na wanda kike so. Ina son ki ba wa zuciyarki haƙuri, ki lallashe ta, ki yarda da wannan ƙaddarar da ta faɗo mana baki ɗaya, ki kuma taya ni haɗa kan gidan nan, mu zauna lafiya. Sanin kanki ne duk wata mata da zan aura bayan ki take, kuma zan yi auren nan ne domin Allah ya jarabci zuciyata da ƙaunar yarinyar nan, ba dan bana son ki ba ne ko kin gaza da ni ba. Dan Allah Samiha, ki ijiye kishinki a gefe guda, ki miƙo hannu mu rungumi ƙaddarar da ta faɗo mana, ki daina jin kishi na akan wannan abun. Ta numfasa tana kallonsa, kalamansa sun sa zuciyarta ta raunana, ta ce da shi, ni ba na jin haushinka baban Ihsan.
Kishi ma don halitta ce kawai, amma da sai na ce ba na kishi akan ƙarin aurenka, amma na san ko na faɗa, ni da kaina zan ƙaryata kaina. Gaskiya ina matuƙar kishinka, kuma son da nake maka ne ya haifar min ma da hakan. Ba na son mu yi tarayya akan son ka ni da wata, kamar yadda ba na son ka kasa mana soyayyarka, amma babu yanda zan yi da ƙudura da hukuncin Ubangiji, don haka insha Allahu zan yi iya ƙoƙarina domin ganin gidanka ya zauna lafiya. Allah sarki, irin wasu matan kenan. To masu sauraro, ku ci gaba da bin mu sannu akan hankali, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu. A madadin mawallafin wannan littafi Hajiya Habiba Abubakar Imam, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Muhammad Rabiu Abuja tare da Muhammad Sani Bookshop da ke kasuwar Bacci. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Muhammad Umar. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.